Na yi farin ciki ƙwarai da gaske da ganin irin yawan waɗannan matasa maza da mata da suka zo domin wannan zumunci. Muna godiya, sai in ce Allah ya saka muku da alheri. Kuma ina son yayin da nake gode muku, in gode wa dukkanin 'yan wannan ƙungiya ta 'yan akwatu wanda suke jihar Kano, waɗanda na san duk yawan nan naku kun cika gidan nan, amma da an ce kowa ya zo da Kaduna ma ina jin sai ta yi rancen. Saboda haka muna godiya. In mun je, in kun koma gida ku ce ina gaishe su. Kuma yayin da nake gaida 'yan akwatu, ina son kuma ɗauki dama in gode wa dukkanin jama'ar jihar Kano, maza da mata, yara da manya. Wannan zuwa na yi murna ƙwarai da gaske, saboda ganin yadda kuka yi kyau, an yi ado gaja na hula da ɗan kwali ga kuma ja. Wannan ziyara sai ya tuno mini da wasu aikace-aikace da muka yi a jihar Kano. Musamman auren zawarawa da muka yi, irin wannan kalar muke gani gabar da yamma, kudu da arewa a wancan lokaci yayin da muke auren zawarawa a jihar Kano. Mata sun yi ado sun yi kyau, maza sun yi ado sun yi kyau. To wannan rana yayin da muke wannan murna da farin ciki na yanda wannan rana ta yi kama da wancan ranaku yayin da ake wa bayin Allah talakawa maza da mata dubbai aure a jihar Kano yau 3 ga watan 3 shekara ta 2018, sai ya dace da ran da ake wa auren zawarawa guda ɗaya a jihar Kano. Wannan ya zama abin farin ciki a gurin mutane kaɗan, domin zawarawan kaɗan ne guda ɗaya a jihar Kano. Mun ji yau a jihar Kano an rufe ƙofar gabas, an rufe ƙofar yamma da kudu da arewa duka an rufe, saboda za a yi wa zawarawa guda ɗaya aure a jihar Kano. Wannan irin tsari yana nuna babban bambanci da sakin layi na tsarin Kwankwasiyya a jihar Kano. A yau ba aiki a jihar Kano sai wannan aure na zaurawa da ake yi. Wannan ba ma jihar Kano ba ce, mun ji mutane da yawa daga gurare wanda suke masu sauƙin aiki sun bar rashin aikinsu sun zo sun taru a jihar Kano. Wanda wannan na ji mutane da yawa wanda ya kamata su fita su yi sha'aninsu su nemi abin da za su ci a jihar Kano. Wannan taro na zaurawa mutum ɗaya ya hana su fita a jihar Kano. Dukkanin irin wannan abu ne wanda yake nuna bambanci tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin haske da duhu, tsakanin auren zaurawa guda 1000 da guda ɗaya. Wannan ya kamata na baya su dinga saurara. Mulki ba haka ake yin sa. Wannan mulki ya kamata a ce waɗanda suka shiga jami'o'i irin ta Kwankwasiyya a ce sun yi ilimi, sun gogu, sun gane me ya kamata a yi a wane lokaci, amma muna ganin saɓanin haka a jihar Kano.
Akwai shugabanni waɗanda suka ɗauka da bakina, da bakinsu, da bakin talakawan jihar Kano duka ɗaya ne. In suka ci suka ƙoshi, zato suke talakawan jihar Kano sun ci sun ƙoshi, saboda haka sai su yi musu tafi, su yi murna, su gode wa Allah cewar bakinsu ya ci abinci. Wasu suna nan masu mulki ba su gane ba, gani suke yi idan ba zawarawansu ran da suke musu aure aka tara duniya, aka karɓi dukiya daga gurin ma'aikata, kwamishinoni, ma'aikatan gwamnati manya wa masu kula da kamfanoni na gwamnati da kansiloli da ciyamomi aka kawo, in sun yi murna zato suke yi kowa ma aljihunsa ya cika, saboda haka talakawa sai ku yi murna, sai mai murna da baki ɗaya. Waɗansu suna nan suna mulki, zato suke yi idan 'ya'yansu ran da za su yi aure aka tara dukiya, aka faɗi sadaki mai yawa wanda yake ya yi daidai da sadakin zawarawa 1000, saboda haka zawara 1000 wanda ba su yi iya aure ba sai su yi murna. Waɗansu suna nan shugabanni ba su gane yadda mulki yake tafiya ba. Ina so in gaya musu irin wannan, saboda ya kamata a matsayinmu na manya, domin duk wanda yake wani gwamna a yau a wannan ƙasar a siyasance na bayanmu ne ya kamata ya saurara. Da ma wanda za su zo nan gaba, mutum ba shekara 70 ba ko kai shekara 100 nawa, idan ka zo inda kana wannan aiki na gwamna, ya kamata ka saurara ka ji yadda ake yi, domin in ka ɗauki layi mai kyau daga baya ka ga abubuwa masu kyau. In ka ɗauki layi mara kyau daga ƙarshe sai ka zo kana da na sani da ma ban shiga gidan gwamnatin ba, domin mun ga da yawa sun gama daga gidan gwamnati kuma a yanzu nan suna nan suna da na sani da ba su shiga ba. Ina so in gaya wa shugabanni su sani cewar tsarin mulki dole sai ka kula da tunanin mutane da halin da jama'a suke ciki. Yayin da jama'ar ka suka kasa wa kansa aure, wani na nan bawan Allah an ɗaga an ɗaga an ɗaga har an gaji da ɗagawa. Amma kai shugaba, musamman wanda muka ɗauki alkyabbanmu muka rataya musu, muna zaton za su yi adalci, za su daraja na ƙasa, za su damu da abin da ya dame su, da abincinsu, da auratakayyarsu, da addininsu, da sauran abubuwa da suka shafi arzikinsu da zaman lafiyarsu. Wannan ana cikin abin da yake na takaici, domin yayin da shugabanni suke fantamawa, suke barazana, suke yin abubuwa waɗanda suke bai kamata ka yi ba in kana tunanin mutanen da suka zaɓe ka wanda suke cikin wani hali. Wani na nan a jihar Kano a yau ɗin nan har yanzu bai ci abinci ba, ba kuma dan baya so ya ci abinci ba. Wani na nan asibiti ya je yanzu haka wata tana nan tana ƙoƙarin ta haihu, an tura mijinta ta kawo kaya na 1,500, bai da su kuma bai san da zai same su ba. Irin wannan mutane suka rinka jin jiniya tana wuyi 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 wuyi, na tabbata in suka soma tsinuwa, kai wani ma in ya ji gyare yana ƙara sai ya tsine wai zaci. Saboda haka shugabanni ya kamata su zama masu tausayi, masu yin abin da ya kamata domin su samu daraja da soyayya ga wurin al'ummarsu. Idan baka tausaya min ba, kuma kana so ka in tausaya maka in so ka, kaga wannan kai babban kuskure. Saboda haka tsarin Kwankwasiya tsari ne wanda yake mai daraja, tsari ne wanda yake na tausayi, na sanin ya kamata. Lokacin muna gwamnati an taɓa yin ɗaurin aure, an taɓa yin biki a gidan gwamnati. Lokacin muna gwamnati ta fara a jihar Kano, an yi kuma lokacin da muke gwamnati ta biyu a jihar Kano a gidan gwamna. Amma an yi shi ne da tunanin talaka a ran da ake wannan bikin, wani ina nan ya ɗaga auren 'yansa har ya yi ya gaji. Wasu suna nan abin da suke ci ma suke nema. A irin wannan yanayi in ka fito da tsarin cewar Ka ɗebi kayan jama'a, kai ko da hakkin kama irin wanda muka samu mu namu hakkin, wannan ba zai sa soyayya tsakaninka da mutane wanda suke ƙasa ba. Saboda haka yau kun zo a daidai, kun yi kyau, kuna farin ciki, muna farin ciki. Amma babban abin bakin cikin dai shine irin abin da yake faruwa yau 3 ga watan 3 ɗin nan a jihar Kano. Muna fatan shugabanni za su gane wannan yana da matuƙar muhimmanci, shugabanni su sani, saboda abin da sa nake gaya muku, ba mamaki wata rana ya kasance a cikin nan ko wanda kuke zai ji a rediyo wani ya zama shugaba ya yi amfani da irin wannan shawara, domin bai kamata mu ƙyale kowa ya koya a irin nasa aikin ba, domin wani a irin wannan aiki sai ya ƙona hannunsa, ina zaton birgewa ne, yana zaton kece raini ne, yana zaton farin jini ne. Irin wannan ba shine farin jini ba, irin wannan ɓata sha'ani ne ga baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya ci gaba da bamu nasara a wannan tafiya ta Kwankwasiya. Muna addu'a Allah ya ci gaba da sa da ɗora 'ya'yanmu da jikokinmu na wannan tsari na Kwankwasiya akan hanya mafificiya mai kyau, yanda yake za mu ci gaba da samun nasara a wannan tafiya. Kuma bisa ga jawabin da aka yi, na yi murna ƙwarai da kuka haɗa kanku a matsayinku na shugabanni na 'yan dangwale na jihar Kano. A ci gaba da tsari, a ci gaba da tafiya, a ci gaba da mitin, a ci gaba da saiti. Saitin da yake cikin yardar Allah 2019, in Allah ya kai mu, za a 'yanta jihar Kano, ya kasance jihar Kano ta hau layi. Irin abubuwan nan da aka faɗa na alheri wa'anda.